Masu kallon mu, a labarun namu na yau za ku ji cewa ayarin sanya ido akan yadda sha'anin sabon koyarwa yake gudana ya kai ziyara a makarantun firamare a jihar Zamfara. A daidai lokacin da ake bikin ranar kulawa da gani, masana sun baiwa al'umma shawara su riƙa zuwa wurin duba lafiyar idanunsu a asibitoci. Assalamu alaikum masu kallon mu, yau Alhamis 17 ga watan Rabi'u Sani, shekara 1447 bayan hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 10 shekara 2025 miladiya. Ga kuma cikakkun labarun namu tare da ni Mashkur Musa. Lafiyar ido ɗaya ce daga cikin ababen da al'ummar duniya suka fi mai da hankali a kai. A wannan zamanin idanun mutane na yin ayyuka fiye da kima, kuma daga kallon wayoyin hannu zuwa ga na'urori masu ƙwaƙwalwa wato kwamfuta, dukkaninsu haskensu yana da tasiri ga mafi yawan idanun al'umma. A duk ranar Alhamis ta biyu a cikin watan Oktoba, al'ummomin duniya na murnar ranar gani ta duniya domin tattaunawar amfanin kula da idanu saboda a kaucewa abin da zai sa a rasa gani. Duk da haka, bincike ya nuna akalla mutane biliyan 2 da miliyan 200 na duniya suna fama da rashin gani, wanda biliyan 1 daga cikinsu rashin ganin nasu ba mai warkewa ba ne. Har wa yau, bincike ya bayyana cewa yawan kallon gilashi na wayoyin salula yana da alaƙa da mafi yawan matsalolin ciwon ido, ciwon kai da rashin isasshen bacci da sauransu. Saboda haka ne ranar gani ta duniya wadda ta gudana a shekarar 2025 ta tunatar da al'umma cewar zamanin gilashi na talabishin da na na'urorin ƙwaƙwalwa wato kwamfuta da wayoyin salula zamani ne da ba za a iya kauce masa ba, sai dai kula da lafiyar idanunka aba ce wadda za ka yi a ko da yaushe ta hanyar ƙauracewa yawan kallace-kallace da kuma tuntuɓar likitoci domin kula da lafiyar idanun naka. Hukumar ba da ilimin bai ɗaya wato ZASUBEB ta jihar Zamfara ta ɗauki matakai ƙwarara domin inganta koyar da 'yan firamare ilimin sauti na Jolly Phonics ta hanyar horar da malaman na firamare. Shugaban hukumar Farfesa Nasiru Garba Anka ne ya sanar da hakan jim kaɗan bayan da ya jagoranci tawagar gani da ido yadda sabon tsarin koyarwar yake gudana a makarantar firamare ta Tudun Wada. Ga wakilinmu da cikakken wannan rahoton.
Dabarar koyarwa ta Jolly Phonics tsari ne da hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa ta ɓullo da shi a makarantun firamare da zammar sauƙaƙa laƙantar iya karatu da rubutu ga ɗalibai a mataki na ƙasa. Koyarwar da ake gudanar da ita cikin raha na ci gaba da samun tagomashi, kasancewar duk shekara hukumar na horas da tarin malamai game da wannan dabarar koyarwar don ƙara inganta tasirinta a makarantu.
Ta amfani da Jolly Phonics, yara suna saurin gane karatu saboda wasanni da a ciki, waƙe-waƙe da sauransu. So da wannan sai ya sa muka ba wannan Jolly Phonics muhimmanci. Duk shekara sai mun horar da malamanmu akan Jolly Phonics domin mu ƙara tayar da su kuma sabunta musu iliminsu na Jolly Phonics domin su ci gaba da koyar da shi a cikin aji.
Shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Garba Anka, ya dai jagoranci wata tawaga ciki har da jami'in shirin na Jolly Phonics daga Abuja, Abbas Tsafe, zuwa makarantar firamare ta Tudun Wada da ke nan Gusau a wani ɓangare na tantance ƙwazon malamai da aka baiwa horo kan wannan dabarar koyarwar a wannan shekara.
Bring out your elbow out. Let's write this one. Are you ready? Yes. Start from the point. Cup in, go up, down with a flick, up a little, down with a flick, and dot. What is this? A. This is what? All together?
Farfesa Anka a tsanake ya sanya ido kan yadda wata malama ke gudanar da koyarwa ta amfani da wannan dabara ta Jolly Phonics cike da armashi da ƙayatarwa.
Start from the point, cup in, go up, down with a flick, up a little, down with a flick, and dot.
Shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, wanda ya bayyana gamsuwa kan abin da ya gani, ya ce hukumar za ta ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakai don inganta wannan salon koyarwa a makarantu.
Gaskiya na ga abin da ya ƙayatar da ni sosai. Su wa'yan malaman, kamar yadda muka je duba su yau, aka cewa an sake ba su horaswa ta yadda za su ƙara samun sabbin ilimi da kuma hanyoyi, dabaru ta yadda za su koyar da wannan salon karatu zuwa ga ɗalibai.
Jami'in shirin na Jolly Phonics da ya zo daga Abuja, Abbas Tsafe, shi ma ya magantu.
Mun zo ne don mu ga ya malamai suke karantar da Jolly Phonics, don mu ga me suke yi mai kyau, a ina suke buƙatan a ƙara gogar da su ko a ba su shawarwari ko a ƙaro musu kayan aiki don su ƙara inganta aikinsu na karantarwa.
Tawagar ta kuma kai irin wannan ziyara da ƙarara ta ƙara ƙarfafa mahukunta, malamai da kuma ɗaliban makarantu a makarantar firamare da ke Locust a nan Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA. Malam Abubakar, barka zuwa.
Sababbin motocin safa-safa da gwamnatin jihar Zamfara ta samar domin sauƙaƙa zirga-zirga a faɗin jihar sun soma aiki. Babban manajan ma'aikatar sufuri ta jihar Zamfara, Ukashatu Abdullahi Abubakar, ne ya sanar da hakan a lokacin da yake tsokaci game da fara jigilar a babbar tashar da ke garin Gusau. Wakilinmu Abubakar Muhammad ya ciko mana wannan rahoton.
Idan dai za a yi tunawa, ba da jimawa ba ne gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta sayo kuma ta ƙaddamar da rarraba manya-manyan motocin bas-bas sababbi hul ga hukumar sufuri mallakar jiha domin sauƙa ma 'yan jiha tafiye-tafiyensu. Tuni dai aka jera waɗannan motoci masu ɗaukar mutum 18 takwas a sabuwar tashar ta Mass Transit da ke labin-labin a Tudun Wada a dan birnin Gusau. A wata ziyara da shirin labaran NTA ya kai a wannan tasha, ya lura da sababbin canje-canje a cikin wannan tasha da wajenta. Da yake sharhi dangane da soma gudanar da aiki da wannan sababbin motoci a wannan tasha, babban manajan daraktan tashar, Ukashatu Abdullahi Abubakar, ya jinjina ƙoƙarin Gwamna Dauda Lawal na zamanantar da tsarin sufuri a ɓangaren sufurin wannan jihar.
Shi yasa aka shigo da manhaja ta zamani ta hanyar amfani da na'urori masu ƙwaƙwalwa, da abin da ya shafi karɓan kuɗi, da abin da ya shafi mu'amaloli da su motoci su kansu, sanin inda mota take da man da ta sha da sabis da take buƙata da inda take da inda za ta je, da kuma dukkanin bayanai na direbobi da agent, an riga an tattara su an aje.
Shi ma Ibrahim Muhammad Shinkafi, wanda ke zama matsayin mai lura da yadda ake gudanar da tafiye-tafiye a wannan tasha, ya yi bayani kan irin sababbin tsare-tsaren da aka fito da su a wannan karon.
Tiket yanzu akwai tsare-tsare. Kafin mu kai ƙarshe ga baki ɗaya, akwai wanda za ka iya siya online, akwai wanda za ka iya zuwa nan gaba da gaba ka siya, akwai kuma za ka iya aji in kana da tafiyan da ƙila zai kai kwana 3 ko 4, za ka iya booking na wannan tiket ɗinka online, wayanda sun taimaka sosai wurin sauƙaƙa ma mutane tafiye-tafiyensu.
Wasu fasinjoji da direbobi da suka zanta da wakilinmu sun bayyana gamsuwarsu kan yanayin waɗannan motoci.
Muna godiya ga His Excellency gaskiya da ya samu waɗannan motocin, kuma ga kana ganin motoci sabbi, attractive, da AC da komi. Muna fata har da wifi da komi. Gashi yanzu ana gaya min code ɗin wifi.
Kaga an fara a cikin sa'a, kuma muna fata Allah sa a ƙare a cikin sa'a.
Muhammad Abubakar, labaran NTA.
A cikin yanayi na kewar juna da taya murnar kammala aiki lafiya, Ga ƙwararrun 'yan jarida guda biyu na hukumar gidan talabijin ta ƙasa, wato NTA da ke Sokoto, Mudena Yilwada da kuma Ummul Khairi Shehu Ambursa. Akan haka ne gidan talabijin na ƙasa da ke Sokoto, ƙarƙashin jagorancin babban daraktan na gidan talabijin, suka karrama ma'aikatan guda biyu. Bikin karramawar na cike da nuna godiya akan ɗimbin shekaru da ƙwararrun 'yan jaridar suka kwashe wurin sadaukar da kansu da rayuka domin ci gaban tashar. Wakilinmu Abdullahi Umar Illalu na da cikakken wannan labarin.
A cikin girmamawa da kuma yabo ga gudunmuwar da suka bayar wajen ci gaban gidan talabijin na NTA Sokoto, shugaban tashar Umar Bakari ya miƙa kyaututtukan bankwana ga ma'aikatan da suka kammala aikinsu. Talabijin mai inci 55 ga Prince Mudena Yilwada da kuma firjin ga Ummul Khairi Shehu Ambursa. Da suke nuna godiyarsu, waɗanda suka yi ritayar sun yaba wa shugaban na NTA Sokoto bisa wannan kyakkyawan tunani, tare da ya masa addu'ar ci gaba da samun nasara wajen jagorantar cibiyar zuwa ga nasarori masu yawa.
Na yi murna sosai da abin da shi zonal director ya yi mamu, saboda yanzu ka gani mutane da yawa sun tafi ba su samu wannan alfarma ba, amma mu gashi nan yanzu ya taimake mu, kuma ya nuna mamu da cewa ya san mutuncin mutane. Saboda haka Allah ya saka mashi da alheri, kuma muna roƙi Allah yadda mu mun gama lafiya, shi ma lokaci ya yi shi ma ya gama lafiya. Wanda suna bin mu baya su ma su gama lafiya.
Yadda aka karrama mu, mun ba aiki shekara 60. Na yi aiki tare da jama'a kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Babu wanda zai ce ga abin da dai na yi masa, ko da ya ɓoye dai, ni dai na sani. Saboda haka na taho na tare da zonal director kuma ya ba mu kyauta ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah ya bi shi da halinsa na alheri.
A nasa jawabin, shugaban na NTA Sokoto Umar Bakari ya gode musu bisa sadaukar da kai, aiki tuƙuru da kuma hazaƙa da suka nuna a lokacin aikinsu. Yana roƙon Allah ya albarkace su da lafiya da kuma rayuwa mai cike da farin ciki bayan ritaya.
Mu ma su taya mu da addu'a mu kai ga ganin irin wannan lokacin mu ajiye aiki cikin mutunci, cikin nasara. Kuma muna roƙo a gefen nasu cewa duk wani wanda ke da wata shawara ko wata basira, ko da ma zai samu mana kuɗin shiga ne, to su taimaka su yi hakan bayan ma sun ajiye aiki. Kuma za mu ci gaba da duba yadda mu iya gayyato su daga lokaci zuwa lokaci su ba ta su don mu ƙara tallafa musu in Allah.
Manyan jami'an gudanarwa na NTA Sokoto ne suka halarci taron, inda suka bayyana lamarin a matsayin abin da ya dace kuma abin tunatarwa kan muhimmancin dagewa da kuma sadaukarwa a wajen aiki. An kammala taron ne da ɗaukar hotuna da kuma fatan alkhairi, wanda ya nuna rufe wani babi mai daraja a rayuwar aiki ta waɗannan manyan 'yan jarida. Abdullahi Umar Illalu, labarun NTA.
Gwamnatin Dauda Lawal ta jaddada aniyarta na gudanar da ayyukan ci gaba a duk faɗin jihar Zamfara. Ƙarƙashin wannan ne gwamnatin ta bayar da kwangilar sake shimfiɗa titin da ya taso daga Lalan zuwa Roundabout na Investment. Ga wakilinmu da cikakken wannan labarin. Idan ana iya tunawa dai, tun farko-farkon kafuwar wannan gwamnati, Gwamna Dauda Lawal ya bayar da kwangilar sabunta tagwayen hanyoyi waɗanda suka taso daga Lalan zuwa Investment House, wanda daga baya aka raba aikin gida biyu, aka kuma bayar da kashi na ɗaya ga wani kamfanin, inda tuni kamfanin ya kammala nashi aikin kuma har an fara amfani da titunan. Duk da haka, kaso na biyu wanda ya haɗa titin Gusau Otal zuwa Lalan har yanzu bai kammalu ba. Aikin, wanda yake ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da idan an kammala su za su haskaka garin na Gusau, ya zama wani ƙarfen ƙafa ga masu ababen hawa. Wasu daga cikin mazauna unguwar Samaru da muka sami zantawa da su sun bayyana mana cewa mafi yawan hanyoyin da suke amfani da su domin zuwa gidajen nasu a rufe suke. Shaidun gani da ido Ahmad Shado ya bayyana mana yadda waɗannan shingaye ke haddasa aukuwar haɗura a kowace rana.
Ko satin da ya wuce ni a gabana na ga haɗari biyu, wanda kila ma yanzu haka gudan ya mutu bai mutu ba, dan dai an dai ya yi asibiti su. Jiya ma magana da aka yi, hakimin mu ya jagorance mun je wurin mai unguwar shi, an buge shi akan irin wannan, kuma akan aron hannu ne. To ba mu zargin masu abun hawa, duk da su ma suna da gaugawa, amma mun yi zargin kamfanin shi da ya kawo daidai da ya kare abun tuntune Da ita hukuma sai ta shigo, duk wanda ya taka doka shi kuma a mai hukunci a kai.
Wasu masu ababen hawa da muka sami zantawa da su kira suka yi ga gwamnati da masu ruwa da tsaki a harkar da su ɗauki matakan da suka dace domin kuɓutar da rayuwa da dukiyoyin al'ummar tasu.
Muna son shi kamfanin ya dan hanzarta, ya taimaka, ya hanzarta saboda rayuwar jama'a.
Don Allah muna kira da kyakkyawan murya ko da murya babba, ita gwamnati ta shigo ciki, ta zo ta sa idanu ga yadda ainihin ma ake titin da kuma saurin kare shi, domin ya kamata a ce ma expected nashi lokacin da an ka bashi, a ce ya kamata a ce ma sun gama shi.
Sun kuma yaba wa gwamnatin Dauda Lawal bisa ƙoƙarinta na gyaran garin na Gusau, tare da yin kira ga masu ababen hawa da su kiyaye dokokin tuƙi. Duk ƙoƙarin da muka yi domin jin ta bakin jami'an ma'aikatar ayyuka a kan lamarin ya ci tura. Mashkur Musa, labaran NTA. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labarun namu na yau kenan. Mu kwana lafiya. Wassalamu alaikum.